Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Zuhura kashi na 5 na marubuciya Fatima Muhammad Gurinjo, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Ga sababbin zuwa wannan channel tamu, sai su danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Sai bayan la'asar Aliyu ya tashi daga baccin gajiyar da ya yi. Bayan ya yi wanka ya canza kaya, sallar la'asar da ta wuce shi tukun ya fito. Sai da ya fito ma ya tuna ɗazun ya bar Zaid a falo. Ya san haushi ya ji ya tafi shi ga falon kace-kace da abinci. Ƙaramin tsaki ya ja ficewa ya nufi ɓangaren mahaifiyar shi. Ya shiga ba kowa a falon ƙasa, haurawa sama ya nufi ɗakin Arfa. Ya nokin ta ba da izinin a shigo. Buɗewa ya shige da sauri ta miƙe zaune tana shirin sauka daga gadon. Hannu ya ɗaga mata tare da cewa, "Na baki minti 10 ki tabbatar kin gyara min falo." Bai ƙara kallon ta ba ya fice ya nufi ɓangaren Ammi. Kwankwasa ya daga ciki ya ji ta amsa. Shiga ya same ta zaune bakin gado riƙe da waya a hannunta tana dannawa. Ƙarasawa ya hau gadon ya kwanta tare da ɗora kanshi a cinyarta. Murmushi ta tare da shafa kanshi ya ce, "Amina, ya muka same ku? Ɗazu ba mu yi wata kwakwarar gaisuwar kirki ba." Ta ce, "Lafiya kalau son, ya gajiya hanya, fatan ta bi jiki." Gyara kai kawai ya ci gaba da kwanciyar shi. Da ƙyar ya buɗe baki ya ce, "Ammi, yunwa nake ji." Ɗan hararar ce ta ce, "Ba ɗazun ai da ta kai muku abinci ba ka dakar min ya, dan kawai ta zubar maka da ruwa ba da sanin ta ba. Aliyu, ka rage zafin zuciyar nan taka, baka san wace irin mata Allah zai haɗa ka da ita ba." Sosai ta mishi nasiha mai kama da faɗa, duk da ta san ba wani shiga faɗan nata yake ba, dan tun yana ƙarami take wannan faɗan, har da cewa ta san yayi zuwa yanzu kam. Shiru ya mata bai ce komai ba, girgiza kai ta ce, "To miƙe in je in samar maka abin da zaka ci, dan yanzu in na kira kicin ma na san ba komai za a samu ba, sannan kai ba komai yake maka ba. Me zai hana wai ka yi aure mana kowa ma ya huta? Ni ban taɓa ji an ce ga budurwarka ba." Ta ci gaba da faɗa tana ficewa daga ɗakin. Murmushi kawai Aliyu yana girgiza kai. Shi har ya saba da faɗan Ammi da Mami ke shiga mishi, yanzu kuma ba baki. Dama ita take kare shi. Allah sarki, Allah ya baki lafiya. Ammi ce ta shigo da sallama bayan fitar ta da mintuna da plate a hannunta. Ta zo ta mika ma Aliyu. Shagwabe fuska ya ce, "Ammi, hannuna fa ciwo yake yi kuma ban warware gajiyar hanya ba." Murmushi ta idan ta san me yake nufi, zama ta a kusa da shi ta fara bashi. Suna hirar su mai cike da nishaɗi. Bayan malam ya shigar da Zuhura ɗaki ya fito ɗiban ruwa, lokacin an sai ta fito da mayafi ta fice daga gidan. Bin bayan ta yayi ya rufo ƙofar gidan shi ya koma ɗaki da ruwan da ya ɗebo a kofi. Yana shiga ya shafa mata ruwan a fuska, numfashi ta sauke tare da zabura za ta fara magana. Babba ya ce, "Fatima, ki yi shiru, yanzu dare yayi, ki je ki kwanta, da safe insha Allahu ne miki alkawarin baki labarin ki." Duban shi ta yi tana share hawayen fuskarta tare da miƙewa ta fice daga ɗakin. Kai babba ya girgiza yana mai jin tausayin Zuhura har cikin ransa. Dan ya san ta yi kankanta shiga taskun rayuwa irin wannan. Gashi za ta ji asalin ta, bai sanya abin zai taɓa ta ba. Fita ya je alwala ya zo yana roƙar mata sassauci a wajen mai duka. Ta ɓangaren Zuhura kuwa tana shiga ɗaki ta kwanta da tunani kala-kala a zuciyarta. Tabbas ita yarinya ce mai basira sosai da hangen nesa. San bata sa wa kanta tsanar iyayenta ba. Tana musu uzuri saboda bata san menene dalilin jefar da ita ba. Duk da bata tabbatar ba yanzu ita shegiya ce ko kuwa ko yar mahaukaciya ce. Haka ta dinga tunani ya bacci barawo ya gaba da ita. Washe gari da safe bayan Zuhura ta gama duk abin da za ta yi, ta yi wa Hassan wanka ta shirya su suka tafi makaranta. Domin ita kan ba za ta iya zuwa makaranta ba. Ta kai wa babba ruwan wankan shi ta zo ta yi sallama ƙofar ɗakin shi ya amsa mata. "Babba, mun tashi lafiya?" Ya ce, "Lafiya lau mama na, ya jikinki?" Ta ce, "Lafiya kalau da sauƙi." Ta ƙara da cewa, "Na kai maka ruwan wanka, ga kuma abin kari nan." Ya yi murmushi don ya san so take.
Ya sauri ya zo su yi magana. Shi yasa duk take yin wannan abun. Ta miƙe ta fita ta je ƙofar inna tana sallama ba amsa mata ba. A lokacin babba ya fito daga ɗakin shi ya ce mata innan ku bata nan. Sai a lokacin ta gane me ya faru, san bata ji daɗi ba saboda ko ba komai ita ta raine ta a matsayin mahaifiyarta, kuma ai gaskiya ta faɗa mata. Sai da suka karya suka kimtsa tukunna suka zauna ni sabon ya fara bata labarin abin da ya faru a lokacin har ta wayo da abin da ya sa inna ta tsane ta. Tun da ya fara bata labarin take kuka har ya gama ya ɗora mata da nasiha mai ratsa jiki. Da ƙyar ta buɗe baki ta ce, babba, kayan da aka tsince ni da shi fa. Miƙewa ya je ɗauko mata, karɓa ta yi ta rungume a jikinta tana ƙara sakin wani sabon kukan tare da jin ƙaunar kayan da kewar mahaifiyarta na ratsa ta. Sai da babba ya bari ta gama kukanta tukun ya ƙara mata nasiha ya miƙe zai tafi kenan. Ta ce, babba, dan Allah yana neman wata alfarma a gurinka. Ya ce, to Allah ya sa bata fi ƙarfi na ba. Ta ce, dan Allah babba ka mayar da inna, ban ga laifinta ba. Gaskiya ta faɗa mini, sannan kuma hakan da ka yi ba zai sa ta so ni ba, sai dai ta ƙara tsanata. Ni ta ina son ta a matsayin mahaifiyata kuma insha Allah ba zai canja ba. Na riga na yafe mata duk abin da ta yi min tun daga yarintata har girma na. Babba ya murmushi ya ce, to mama na, zan da ita insha Allah. Allah ya miki albarka. Murmushi ta mishi tare da cewa amin, ta miƙe ta shige ɗaki ta adana kayanta ta fito ta zauna tana tunani. Bata fita ba don ta san Shatu ta tafi makaranta. Bayan Ami ta gama bashi abincin ya miƙe ya fita a ƙafa ya nufi gidan su Z. Yana shiga daga gate ya same shi zaune da mai gadin su suna hira da dariya. Shi fa rayuwar Z burge shi take yi, so simple. Baya hayaniya kwata-kwata bata dame shi ba. Shi mamakin ma abokantakarsu da Z yake, san halin su bai zo ɗaya ba. Ƙarasa ya miƙa musu hannu tare da sallama. Da sauri mai gadin ya tsuguna. Da sauri Aliyu ya duka ya kama shi ya ɗaga yana cewa, haba baba, ayan ban tsuguna baka ba kai bai kamata ka tsuguna min ba. Za fa ka yi sa'an abi. Da sauri mai gadin ya miƙe idan ya san da wuya Aliyu ya ƙara wata magana. Wato in baka gane halin Aliyu ba za ka ɗauka mai girman kai ne, amma in ka fahimce shi yana da mugun sauƙin hali da kuma tausayi. Zama Aliyu ya a gefen su yana cewa sorry. Girgiza kai zai yana cewa ya na iya da kai. Murmushi kawai Aliyu ya ɗauko ya fara aikin dannawa. Kyale shi zai ya juya suka ci gaba da hira da babu mai gadi. A cikin hirar nasu mai gadi ke tambayar Z, ya ko jikin mamun Aliyu kuwa? Z ke cewa baba ai sai addu'a mami kam. Maganin ƙasashe daban-daban an je amma abin ya ci tura. Wanda suka je ne na ƙarshe likitan ya ce su gwada na musulunci. Wataƙila a yi dace. Wa mai gadi ya ce ni ko da ba don ku ba ku da wani himma akan maganin gargajiya da musulunci ba, da sai in ce akwai wani mai magani a garinmu ya kware ta wannan fannin. Kaga akwai wata kanwata da ta irin wannan ciwon, sai dai ita na watanni ne. Da muka gwada kuma alhamdulillah an samu waraka. Kafin zai yi magana da sauri Aliyu da ke sauraron su ya karɓe magana ya ce baba a wane gari ne? Baban ya ce gurin yake. Aliyu ne ya ƙara magana. Baba kai mazar kwatance yadda za mu gane goben Allah ya kai mu za mu je mu ɗauko shi. Zan ne ya ƙara da kaga ba zai yi mu tafi da ita ba, ɗauko shin zai fi sauƙi. Ba mai gadi ya ce to Allah ya sa ya yarda ya biyo ku. Suka ce amin. Daidai lokacin aka kira sallar magariba a masallacin estate ɗin sa Aliyu. Tashi suka yi suka nufi masallacin dukkansu. Washe gari da safe bayan Aliyu ya farka da misalin ƙarfe 10 ya wanka ya shirya. Ya fito ya shiga ɓangaren su ya same su dukkansu a falo. Banda Abi da ya fita aiki. Ammi da ke zaune a three-seater tana amfani da waya, Aida kuma tana chatting yayin da Afra ke kallo, Nasirin kuwa assignment take yi. Sallama ya yi suka haɗa baki suka amsa. Ya shiga ya nufi kujerar da Ami take tare da kwanciya ya ɗora kanshi a kafaɗarta. Yaran duk suka haɗa baki suka gaishe shi, ya amsa da lafiya taƙaice. Ya duba Ami cikin Larabci ya gaishe ta, ta shafa kanshi tare da amsa mishi. Ya ce Ami me yasa baki je ofis ba? Ce mishi te zan je ne son sai an jima, ban da wasu patient masu yawa ne.
Ok, za mu je gurin ni da Z. Ɗauko wani mai maganin da zai duba mami. Ami ta ce, anya kuwa Aliyu haka za mu koma kuma kar fa garin neman gira a rasa ido. Ni ban wani yadda da magungunan nan ba. Ya dan bata fuska ya ce, Ami dan Allah mu gwada, ba mu san inda waraka take ba, mu gwada mu gani. Ta ce to Allah ya sa a dace, ya ce amin. Ta sake cewa a kawo maka breakfast. Gyaɗa kai yayi ta duba Afra ta ce, Afra haɗo yayan ku abinci. Ta ce okay Ami, ta miƙe ta nufi dining ta haɗo abincin ta kawo ta ajiye a gaban shi. Ya miƙe ya zauna ya fara ci a nitse. Bayan ya gama karya ne ya miƙe ya ce, na ƙoshi Ami, za mu tafi. Ta ce to Allah ya tsare sai kun dawo. Amin ya ce ƙannan shi ma suka ce a da lafiya, ya amsa musu tare da ɗan murmushi ya fice. Yana fita wani soja ya ƙaraso ya sara mishi hannu kawai daga mishi. Ya ce za mu ɗan yi guntuwar tafiya, motoci uku kawai nake buƙata. Sojan ya ce okay sir, tare da ficewa da sauri. Ɓangaren mami ya shiga ya mata albishir ɗin kawo mai magani. Murmushi ta mishi yayin da hawaye yake gangarowa a fuskarta. Ita ma tana so Allah ya bata lafiya ko don masoyanta su huta da kashe kuɗi. Fita ya daga ɓangaren da tausayin mamun nashi. Manyan motoci ne baƙaƙe a jere guda uku, sojoji hurhuɗu ne a gaba da baya, yayin da na tsakiya kuma guda ɗaya direba kawai. A motar da ta fi kowace yaɗuwa an rubuta AA Ribadu da manyan baƙi. Duk sojojin ba su shiga ba, sun kame a gaba motocin. Da sauri aka buɗe mushi na tsakiya ya shiga baya hakimce. A hankali suka fita daga estate ɗin suka nufi gidan su Z. A gate suka same shi yana hira da baban mai gadi. Sauke gilas ɗin Aliyu ya suka gaisa da baban mai gadi, Z kuma ya zagaya aka buɗe mai ya shiga. Baba ya musu Allah ya tsare suka fice da wani irin gudu kamar za su tashi sama. Bayan dawowar su Hassan daga makaranta, Zura ta kare musu wanka ta ba su abinci suka ci. Ta sa su a gaba suka yi sallah. Duk wani fusgar da Hassan ke yi yana tsoro ya mata rashin kunya ta make shi. In zai mata rashin kunya sai a gaban innansu ne. Husaini kan babu ruwan shi, sai labari suke yi. Suna idar da sallah ta saka musu kayan Islamiyya suka wuce. Ita ma ta wanka ta shirya ta shiga gidan Shatu. Ta samu ita ma ta shirya suka fito suka wuce. A hanyar su ta Islamiyya ne Shatu ke tambayar Zuhura, "Mummy yasa da safe na biyo miki mu je makaranta kika ce ba za ki je ba? Na makara shi yasa ban tsaya tambayar ki ba, kuma na ga lafiyar ki kalau." Zuhura ta yi murmushi, wasu hawaye suka gangaro mata. Ta ce, ƙawata, ba abin da zan ɓoye miki a duniyan nan. Ni shegiya ce tsintacciya mara gali wacce ba a san asalinta ba." Ta ƙarasa da fashewa da kuka. Da sauri Shatu ta kama hannun Zuhura ta ja ta suka zauna kan wani dakali. Ta ce, wani irin magana kike yi haka? Kin san me kike faɗa kuwa? Ina innar fa? Murmushin takaici Zuhura ce tana goge hawayen takaici da sai ƙara zubo mata yake yi, ta kwashe labarin duk abin da ya faru. Bayan rabuwarsu a dandali ta faɗa mata. Shatu ma kuka ta fashe da shi ta rungume ƙawarta suka yi kuka sosai. Tukunna ta shiru ta fara rarrashin ƙawarta da kalamai masu daɗi. Sai da ta tabbatar Zuhura ta bar kukan tukun suka miƙe suka ci gaba da tafiya. Har suka ƙarasa Islamiyya. Suna hanyar dawowa Shatu ta ce, dama abubuwan da inna ke mikin nan wallahi wata rana ina tambayar kaina anya kuwa ita ce mahaifiyarki, sai kuma daga baya na share zancen. Aikin ban haushi, me zaki wani ce a dawo da ita bayan duk abin da ta miki, kuma wai ki ce kin yafe mata. Zuhura, wani irin zuciya ce da ke? Murmushi Zuhura ce ta ce, to wanne kike so in amsa miki? Shatu ta ce duka. Zuhura ta ce, Shatu, a duniya akwai abin da komai mutum ya maka za ka iya yafe mishi albarkacin wani abun. Kin san albarkacin wa inna ta ci? Bata jira amsar Shatu ba ta ci gaba, albarkacin babba. A duniya ba zan taɓa manta karamcin babba ba har in mutu. Shatu ya rene ni da hannun shi, ya goya ni a gadon bayan shi, ya yi min wanka, ya tsarkake ni daga najasa. Duk da hannun shi, kina ganin duk abin da familin babba suka yi min ko za su yi min ba su cancanci yafiya ba? Ba zan taɓa yafe wa kaina ba in na kullaci jinin babbana. Ina son shi a cikin raina, na tabbata ko asalin mahaifina ne. Iya san da zan mishi kenan. To kin ga kuwa dole in ɗauki na uwa.
In Baffa zai zama mahaifi, dole ne ita ma ta zama mahaifiyata. Shatu ta gyaɗa kai ta ce, gaskiya Zuhura kina da zurfin tunani. Sai da kika ka hujjojinki tukunna yadda domin inna ta cancanta ki yafe mata. Nan suka ci gaba da hirarsu suna tafiya har suka ƙaraso gida. Zuhura na shigowa ta ci karo da hararar inna. Girgiza kai kawai ta yi. Yanzu ta daina damuwa da matsalar inna tunda ba mahaifiyarta ba ce. Tana tunanin kowane irin abu za ta yi mata ba za ta damu ba, shi yasa abin da take mata ashe take gani. Cewa ta inna kin dawo? Inna hararar ta ce ban dawo munafuka annamimiya. To baki isa ki raba ni da malam ba, ƙarya ki ta sha ƙarya. Shegiya tsintaciyar mage ƴar karuwai. Wato har da wani suman ƙarya ko? To kin tsinka igiya ɗaya kafin ki tsinka sauran sai kin bar mini gida mai farar kafa kawai. Ta ƙarasa da kwafa. Wasu zafafan hawaye ne suka zubo a idanuwan Zuhura. Ta ji zafin maganar har cikin ranta saboda kan zuciyarta ta ɗebe ta ta faɗi wani abin yasa ta ce ki yi haƙuri, ta shige ɗaki. Saki inna ta yi ta fara sababi. Zuhura ta mata asarar samun kuɗin gyaɗa yau. Waye mutu waye dawo. Ta Zuhura na jin ta ɗaki bata ce komai ba. Daga ƙarshe ma fitowa ta yi ta alwala ta kuma shigewa. Sai da Baffa ya dawo bayan isha'i ta fita ta yi mishi sannu da zuwa. Ya ba ta sauran abincin shi ta godiya. Ta tashi dama bata ci abincin dare ba. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.